الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abun da ya haɗa mu a nan shine walima na taya ‘yan uwanmu murna, Rabi'u Haruna Boss da kuma Sa'ida Baba Kano Jada. Murna na aure da da su yi, wanda muke fatan Ubangiji Ta'ala ya sa a yi lafiya a gama lafiya, kuma Allah ya sa albarka a cikin auren, ya ba da zuriya ta gari. Aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan yin waliman ma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin bayyanar da farin ciki ne na wata ni'ima da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi maka, wanda bayyanar da wannan farin cikin yana nuna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'ima da ya maka ta aure, wanda suna daga cikin manya-manyan ni'imomi na duniya. Shi yasa Abdurrahman bin Auf da ya aure, manzo sun ya ce masa yayi walima ne, yace bai ba, yace aulin walau bishatin, kai walima ko da da akuya ne, wato ko ka yanka akuya a cina manta. So duk wanda Allah ta'ala ya ni'imta da aure, to yana da kyau ya tara jama'a ya nuna murnansa da godiyansa wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kuma idan za a yi waliman, a yi ta yadda Allah ta'ala yake son ta, kada a shigar da wasu abubuwa na haramun kamar yadda zamani yanzu yake nunawa, a dinga fita na tsiraici ana yawo a gaban maza. Wannan ya saba wa dokoki na musulunci, kuma ya saba wa kyakkyawan al'ada irin tamu ta Hausa Fulani da sauransu. To muna roƙon Allah ta'ala ya gyara mana halin al'ummanmu, mazanmu da matanmu gaba ɗaya. Za mu tattauna kan abin da ya shafi auren ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ya shir'anta aure kuma ya sanya shi daga cikin muhimman abubuwa. Shi yasa ya umarci annabawansa da su yi, sannan ya umarci bayinsa da su yi.
Yace fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Kuma babu wani annabi face yana da mata da zuriya, sai dai waɗanda ba za a rasa ba. Musulunci ya tsara yadda ake yin aure daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. Idan na ce ƙarshensa, ma'ana ko da saki za a yi, musulunci ya yi bayani yadda za a yi sakin. Idan ma mutuwa ne ta riba, to musulunci ya yi bayani in mutuwan ta riba ya za a yi. A musulunci idan mutum ya ga mace zai aure ta, wato yana son ya aure ta, abu na farko shine ya bincika tukun ya halatta ya aure ta, ba ta cikin muharramai waɗanda Ubangiji ta'ala ya haramta a aure su. Don Allah ta'ala ya zana wasu mata wanda ba su halatta ka aura ba, ita ma bai halatta ta aure ka ba idan akwai wannan alaƙa ɗin. To dole sai an bincika an gani ba sa daga cikin waɗannan da Ubangiji ta'ala ya jeranta kar a aura. Ba sa cikin iyaye, ba sa cikin ‘ya'ya, ba sa cikin jikoki, ba sa cikin kakanni, ba sa cikin ‘yan uwa da yafendoni da gwaggwani da ‘ya'yan ‘yan uwa maza da ‘ya'yan ‘yan uwa mata. So idan mutum ya duba ya ga ba sa cikin wa'annan muharraman, abin da musulunci yake so shine ya tura neman izini wajen neman aure ɗin. Ka tura a gaya wa baban yarinyan ko manyanta cewa kana son za ka neme ta, ya baka izini ka nema. Idan ya baka izini shikenan, in bai baka ba kuma sai ka haƙura. Neman izinin fa'idansa guda biyu ne. Na farko, akwai wani ya zama an mata miji, sai a ce a ai an riga an ba da ita, to kaga ba za ka je ka faɗa neman matar da aka ba wani ba, domin musulunci ya hana. Manzala sama ya ce wala ya khudubu ahadukum ala khidbati akhihi, bai halatta ɗayan ku ya nemi aure akan neman ɗan uwansa ba. Saboda haka neman da an karkata har an bayar, ba farkon nema ba. Amma farkon nema ko mutum 100 ne za su iya neman mace ɗaya, sai ta zaɓi guda ɗaya. Domin abun nan Fatimatu bintu Qais lokacin da ta gama idda, ta zo ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, Muawiya yana sona da aure, Abu Jahm yana sona da aure. Shi ko manzo Allah sama yana son Usama ya aure ta. To sai manzo sama ya ce amma Muawiyatu fa kana su'ulukan la mala lahu, wa amma Abu Jahm fa kana la yadau asahu an atiqihi, walakin fankihu Usama. Manzo Allah sama ya ce Muawiya ba yi da kuɗi, miskini ne, karki aure shi. Ma'ana bai zai iya riƙe mata ba. Ba na nufin wai ko ba mai arziki ba ne, don manzo sama ya aura wanda bai da ko kobo, sadaki ma bai da shi, ya aura masa mata saboda ya fahimci zai iya riƙe matan. Sadaki ma bai da shi, aka ce karantar da ita wani wasu surori na Alkur'ani su tsaya a matsayin sadaki, kuma haka aka yi. Ma'ana duk mutumin da bai da sana'a to bai kamata a bashi mata ba, domin idan an yi auren ma, auren ba karko zai yi ba, za su yi ta faɗa ne kawai. Ko da bai da ajiyayyun kuɗi, dole ne ya zama yana da sana'a wanda zai dinga neman abinci ta hanyanta, wanda zai rufa wa kansa asiri da iyalinsa. To musamman ma idan akwai wani, ba shi kaɗai ba ne, sai a fifita wanda yake da sana'a. Sai ce to Abu Jaham kuma baya ajiye sandansa daga kan kafaɗansa, wato kullum sandansa tana kan kafaɗansa. To sai malamai suka yi fassara biyu, wasu suka ce ma'anansa Abu Jaham yana yawan tafiye-tafiye, baya zama, karki aure shi, baya zama a gidansa. Lallai duk mutumin da baya zama a gidansa, ai matarsa tana cikin haɗari. Sai dai na ɗan lokaci ne za a gama a dawo, ko kuma duk lokacin da ya tafiya bayan wani lokaci zai dawo. Amma musulunci bai yadda mutum ya tafi ya bar matarsa Ya share ta watanni ko shekara ba tare da ya waiwace ta ba. A zamanin Sayyidina Umar, da yake shi cikin dare yana zagayawa, yana bibiyan halin da talakawansa suke ciki. Da ya zo setin wani gida, sai ya samu wata mata tana wani waƙe, tana cewa: laqad tala hadha al-lailu wazwarra janibu wa laysa ila janbi khalilun ulaibu, fa wallahi lawla Allahu tukhsha al-awaqibu la hurrika min hadha as-sariri jawanibu, makhafatu rabbi wal haya'u ya'ifuni wa amna ubali an tunala maratibu. Tana cewa wannan daren yayi tsawo, kuma ɓangarensa ya karkata, wato ya wuce rabin dare kenan, amma babu wani masoyi da take wasa da shi a kusa da ita, wato mijinta baya kusa da ita. Ta ce ba don tsoron Allah ba da kuma kar ta taɓa mutuncin mijinta ba, da sai ta kira wani sun zo sun kwanta a wannan gadon. Sai na Umar sai bincika me labarin wannan matan. Sai aka ce mijinta ya yi tafiya, ya daɗe bai dawo ba. Sai kira ‘yarsa Hafsa ya tambaye ta, zuwa yaushe ne ne mace idan tana da miji, in mijinta ya yi tafiya za ta iya haƙuri? Hafsa ta ce shine iddan ila'i, wata 4. Sai na Umar ya sa doka kar kowa ya tafiya sama da wata 4 bai dawo zuwa ga iyalinsa ba. Ko yaƙi ka je za ka wuce wata 4 sai a ce ka dawo, in ya so wani ya canje ka, saboda za ka cutar da iyalinka. To suka ce shi mai yawan tafiya ne Abu Jaham, shi yasa manzo ya ce to yana dogayen tafiyoyi, shi ya ce to kar ki aure shi, sai dai ki auri Usama. Sai ta ce Usama kuma? Ya ce eh, saboda Usama bawa ne aka yanta shi, ba ɗa ba ne. Tana ganin matsayinta na Balarabiya ba Quraishiya ta fi ƙarfin Usama. Manzo Allah sallallahu ya ce ki auri Usama. Usama ya ce yake aure shi. Shikenan sai ta yadda da zaɓin da manzo sallallahu ya mata. Daga baya ta ce ta ji daɗin zama da shi, har tana tina a sai da ta yi babban asara idan da bata auri Usama ba, saboda bawan Allah ne, mutumin kirki ne. To shi za maganan aure ana duba kirkin mutum ne da ɗabi'unsa, ba wai arzikinsa kawai ba. Zai iya zama ya zama mai arziki ne, amma idan kin aure shi kuma wahala za ki sha. Zai iya zama talaka ne amma yana kula da haƙƙin iyalinsa, sai ki ji daɗi aurensa fiye da wato ainihin mai kuɗi. Sannan kuma zaɓin manya yana da muhimmanci. Manzala sama ne ya zaɓa mata, shi akwai abin da ya hango wanda ita bata hango ba, kuma da ta yi auren sai ta gane hakan ne. Sai don iyayenki suka zaɓa miki, in dai ba abun ya gagara ba, bai kamata ki ture zaɓin su ba, domin akwai abin da za su hango wanda ke baki hango ba. To wannan yana nuna mana ko da wani ya fara neman mace da aure, ba zai hana ka shiga ba in ba a riga an masa alkawari an bashi za a aura masa ba. Saboda kun ga mutum uku kenan suka yi nema a nan, sannan kuma mutum ɗaya ne ya aure ta. Sannan haka nan kissan Sayyidina Umar wanda Ibn Wahab ya ruwaito. Sayyidina Umar, Zaid bin Sabit ya zo ya tambaye shi, ya ce je tambaya masa auren wata mata. Sannan ɗansa Abdullahi bin Umar ya zo ya roƙe shi, shi ma je tambaya masa aurenta. Sayyidina Umar ya zo wajenta ya ce Zaid bin Thabit yana neman ki da aure, kuma kin san waye shi, shine shugaban mutanensa. Ya isar da wannan saƙon. Sannan ya ce to ɗana Abdullahi bin Umar shi ma yana son ki da aure, kuma kin san waye shi, domin shi ɗan shugaban ƙasa ne kenan a wannan lokacin. Sai ya ce to ni ma Umar ina son ki da aure, ni ma Umar Amirul Muminina ina son zan aure ki. Sai ta ce da gaske yake yi Amirul Muminina, da gaske yake yi? Ya ce da gaske nake yi. Sai ta ce to ta zaɓi Amirul Muminina, ta zaɓi sai na Umar kenan. To a nan ta zaɓi addini ne da daraja. Ya yi takara da ɗansa da wani daga cikin talakawansa, sannan kuma ya aura. To wannan shi yake nuna a sai ɗa da uba ma suna iya neman mace ɗaya, ba matsala ba ne. Duk wanda ya kada wani ba zai zama abun gaba ko kuma abun magana ba. In ba yanzu da zamani ya canja ba, in wani ya sa ka ka tambayo masa aure, ka je ka ce kai ma kana ciki, sai ya ce ka ci amanansa.
To mutum ya tabbatar da cewa matar da zai nema ba a mata miji ba. Abin da yasa zaka tura wurin manya, saboda 'yan mata suna da yaudara. Ko an ba da ita din, za ta iya sauraron ka galibin su. Sai ta nuna maka kawai ba a mata miji ba, ku yi ta hira, sai daga baya sai ka gane, bayan ka riga ka shaku da ita, kaga ta cutar da kai. Ko ka aure ta ma, to da wahala za ka aure ta, sai an warware wani baikon kafin ka aure ta. Kila kuma auren ya ƙi albarka, ko kuma ka shaƙu da ita kuma ba da kai za a yi auren ba, ko kuma tana son ta cuce ka ne, ta maka 419, ta nuna maka cewa ba ta da miji, kana ɗan ba ta kuɗi, kana ba ta, a ƙarshe ta zo ta juya maka baya. Amma in ka haɗa da manya, su manyan ba za su maka ƙarya ba, sai su ce a'a, mu yarmu mun riga mun mata miji. To wannan shine amfanin a nemi izini. Sannan idan an baka izini, sai abin da ake cewa khidiba, shine neman aure. Neman aure shine fahimtar juna da wacce zaka aura. Wannan yana haifar da abubuwa guda biyu. Farko, akwai buƙatan ku ga juna, ka kalle ta, ta kalle ka, domin ta san wa za ta aura, kai ma ka san wa za ka aura. Galibi irin wannan auren da za a yi wanda ba a kalli juna ba, ana samun matsala. Kai an baka labarin yarinya, sai ka sa ta a ranka, ka dinga kallon ta a zuciyanka fiye da yadda take. Sai an yi aure, an yi biki, an kawo maka, sai ka ga ba inda kake tamani ta ba, sai ka ji son ta ya ragu a zuciyanka. Akwai wanda a nan Bauchi aka bashi mata, sau ɗaya kalle ta, da aka kai masa ita sai ce shi an canja masa matar. Wala ya ce bai yadda ba, kuma yar wani shehi ne, ya ce an canja masa. To kallo ɗaya ma wani lokacin ba wadatarwa, balle tana a ce baka kalle ta ba. So akwai buƙatar ku kalli juna, wanda wannan kallon zai ƙara soyayya a tsakaninku. In ma tana da matsala, ta san da shi, ka san da shi. In kai kana da matsala, ita ma ta san da shi. Shi yasa wani daga cikin ansara zai ce wa manzo sama zai auri wata mata, ya ce ka kalle ta ne? Ce a'a. Ya ce unzur ilaiha fa innahu ahra an yu'dima bainakuma. Ka je ka kalle ta, kallon dai sa a ƙara samun soyayya da danƙon zumunci a tsakaninku. Shi yasa in kun kalli juna na farko, in kun sake kallon juna kuma, soyayyan sai ta ƙaru. A wani hadisin, unzur ilaiha fa inna fi ayunil ansari shay'a. Wani ya nemi wata mata daga cikin ansara, ya ce ka je ka duba ta, domin a Ansarawa, a idon Ansarawa akwai wani abu, wato akwai wani aibi. Kaga idan ka yadda da wannan aibin, shikenan, dama ka san mene ka aura. Amma in baka gani ba sai ka aura, sai da ka zo sai ka ga aibin, to wannan abun sai ya dinga damunka, sai ka ɗauka ma an cuce ka ne, kuma alhalin kai ka cuci kanka. To ita ma ya kamata ta kalli wanda za ta aura, in ta ga yayi mata shikenan. To a wannan kallon ne kuma za su yi magana. Abin da ya halatta ya kalla shine fiskanta da tafin hannunta. Fiskanta don ya ga irin kyan da yake so, tafin hannunta kuma don ya fahimci lafiyanta, cewa ba ta da ciwon kuturta ko makamancin wannan. Sannan kuma akwai buƙatan su tattauna, su yi magana a tsakaninsu. Wannan kuma don ya gane iliminta da hankalinta da wayewanta, don sai sun yi magana zai gane wannan. Wataƙila 'yar boko yake so, sai dinga ɗan jefa kalmomi na turanci, ko kuma 'yar Arabiya yake so, idan dinga jefa kalmomi na larabci. In addinin musulunci, karatun addinin musulunci ne, dan dinga kawo wasu matsaloli da sauransu. In kuma duk ba wannan ne damuwansa ba, zai gane dai wayewanta, zai gane cewa lalle tana da wauta ko ba ta da wauta a ɗan tattaunawan da yake da ita. So wannan musulunci bai kore wannan ba, domin ka san wa za ka aura. Ita ma kuma haka za ta gane wayewarka da iya magananka, domin ta san cewa wa za ta aura. To a irin wannan a hira ake yin sa. To shi kuma wannan hiran akwai doka na musulunci, ba a yadda ta zo ta bayyanar da tsiraicinta a gaban saurayinta ba. Fiskanta da tafin hannunta aka ce ya gani, kaga ba ji sauran jikinta ba kenan, domin wannan zai zama fitina. Sannan na biyu, kada su shiga ɗaki su kaɗai su sake labule, ko falo su kaɗai su sake labule, ko su je su yi hiran a wani lungu inda ba a ganin su. A'a, ko dai a sarari inda ake ganin su, a cikin gida ne ko a ƙofar gidan, amma kowa na wucewa yana ganin su. In kuma a falo ne, to a ɗaga labule kar a rufe shi, ko kuma a samu na uku a tare da su, ko wani ƙaninta ko ƙanwata ko wani dai A gidan a samu na uku, saboda manzo sama ya ce la yakhlu wanna adukum bimra'atin illa kana shaytanu thalithahuma. Ɗayan ku bai zai keɓanta da mace ba face shaidan shi ne na ukun su. To kaga idan shaidan ya zama shi ne na ukun ku, to za a samu damuwa. Shi yasa wasu da yawa suna shiga nadama bayan an kafin a yi aure an bashi mata ya je ta yin abubuwa, daga baya kuma su zo su shiga nadama bayan an yi aure ɗin. To wannan dole ne a kula da shi, ya zama na hira ne ake ta mutunci, kina gefe yana gefe. Duk namijin da zai taɓa jikinki, to wannan ba namiji ne na gari ba. Dole ne ki guji wannan. Shedan ne yake son ya sa ku wani wuri inda bai dace ba. Saboda haka ana iya gane kirkin mutum, mutuncinsa tun daga wajen neman aure. Haka ita ma ana iya gane kirkinta da mutuncinta daga wurin nema. Mace an santa da kunya, ya kamata ya zama tana da kunya, ba za ta matso kusa da saurayinta da yake neman ta da aure ba. Kunya shine babban jagora wato na mace, kuma shine yake nuna lalle cewa matar kirki ne. Shi yasa Laraba ma suka ce haya'ul mar'ati ashaddu jazibiyatan min husniha. Kunyan mace ya fi jawo hankalin namiji fiye da kyanta, kunyanta. Saboda haka in dai tana da kunya, to ya fi jawo hankalin namiji fiye da ma a ce wai ke take da shi ko tana ko wani kyanta ya jawo hankalinsa. So idan an yi wannan, sai maganan aure. In an fahimci juna, babu laifi a yi wasu abubuwa na al'ada wanda musulunci bai hana ba, irin tambayo aure da kai goro da sauransu. To idan mun zo, in an zo yin aure, akwai rukunne guda huɗu: almahru was-sighatu waz-zawjani thumma al-waliyu jumlatul arkani. Wato akwai sadaki, akwai siga, akwai ma'aurata guda biyun wanda mun yi bayanin su, sannan akwai kuma wato waliyi, akwai kuma shaidu. Mahalli shine miji da mata wanda sun cancanci su auri juna, duk an gama bincike kuma suna son juna. Aure kuma ana ɗora shi ne akan soyayya. Shi yasa Ubangiji ta ce fankihu ma taba lakum, ku auri waɗanda suka yi muku, wato wanda kuka samu soyayya a tsakaninku. To idan an samu wannan, ba a yi wa mace auren dole kamar yadda ba a yi wa namiji ma wato auren dole. Amma nan ko bai zai hana a samu saɓani tsakanin ya da uba akan wa za ta aura ba. Idan sun tsaya sun fahimci juna shikenan, in ba a fahimci juna ba babu dole a ciki. Waliyi an sharɗanta shi saboda mace ba ta iya aurar da kanta. Hankalin mace, komin hankalinta, komin matsayinta, bai zai kai ga a ce ta iya aurar da kanta ba, saboda namiji ya fi ta hangen nesa, musamman ma wanda ya fi ta shekaru. To shi yasa aka ce mace ba ta zama waliyan kanta, amma namiji yana zama waliyin kansa, zai iya karɓo aure da kansa. Amma mace kuma sai dai wani ya aurar da ita, ko babanta ko wanda baban ya wakilta. Manzala sama ya ce ayyuma imra'atin ankaha nafsaha bighairi izni waliha fanikahuha batilun, fanikahuha batilun, fanikahuha batilun. Duk matan da ta aurar da kanta ba tare da izinin waliyinta ba, manzala sama ya ce auren ta ɓacecce ne, auren ta ɓacecce ne, auren ta ɓacecce ne har sau uku. Saboda haka kenan yau da mace za ta zo ta ce wa namiji na aura maka kaina, shi ya ce na karɓa, to ba aure suka yi ba, shirme ne suka yi. Amma ya halatta uba ya ce wa namiji na aura maka ‘yata, shi kuma ya ce na karɓa, kuma auren ya yi, ba dole sai ya tura wakili ba. Wannan kuma shine ake a wajen siga, na aurawa ne, na karɓawa ne, in ya turo wakilinsa. Sannan sai shaidu kuma su shaida. Wannan maganar shaidun nan shi yasa ake son a yaɗa aure, kamar yadda manzon sa ya ce ashidu hadha nikaha wa alinuhu, ku yaɗa wannan auren ku bayyana shi. Shi yasa ake taro wajen ɗaurin aure, a tara jama'a domin a shaida an yi auren wani da wance. Shi yasa aka yadda da biki a aure. Biki al'ada ne, amma kuma musulunci bai hana ba. Za a iya yin biki in dai ba za a shigo da wani abu wanda yake na haramun ba, domin a tabbatar da cewa an yi aure tsakanin wane da wance, wato ba zaman da suke yi zama ne na halal, ba zama ne na haramun ba. To idan an yi auren, abin da ake so a fara yi shine lokacin da mutum matarsa ta zo gidansa, lokacin da zai tare da ita, manzon suma ya sunnanta abubuwa guda biyu. Abu na farko, su haɗu su yi nafila raka'a biyu da shi da matan, su yi alwala, su yi nafila raka'a biyu jam'i, mijin ya jagoranci matan.
Idan suka sallame, to sai ya kama kanta shi mijin, sai wannan addu'an da na faɗa wacce manzon Allah sallallahu alaihi ya karanta, shine Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Yace ya Allah, ina roƙon alkhairinta da alkhairin da ka ɗabi'ance ta da shi, ina neman tsarinka daga sharrinta da kuma sharrin da ka ɗabi'ance ta da shi. Wato idan an yi wannan, in Allah ya karɓi wannan addu'an, to daga nan an yi sa'a, zamantakewan aure za ta yi kyau. Kun shiga ta sunna, kun yi ibada kafin kowace irin mu'amala, raka'a biyu nafila, raka'a biyu, sannan ka roƙi Allah ya baka alkhairinta, ya tsare ka daga sharrinta. Shikenan yanzu alkhairanta za ka samu, duk wani sharrinta kuma Allah ta'ala zai kare ka da shi. To idan an yi haka sai kaga zamantakewan ya kyau, sai kaga duk wani abu da take da shi na sharri kuma to Allah ta'ala zai kare ka, ba abun da za ta yi maka sai alkhairi, saboda ka yi addu'a irin wacce manzon Allah sa sama ya sunnanta. To sai kaga zamantakewan ya yi kyau, za a ga zama ne na mutunci da mutunta juna, duk abun da ake tsoro ma a auren sai kaga babu shi. Kuma ba wannan ba, inda a ce matan ma tana da wasu aljani, ai su ma sharri ne, domin idan aljanin ya tashi ai zai cutar da kai. To idan kai wannan addu'an ka riƙe goshinta, ka ce ya Allah ina roƙonka alkhairinta da alkhairin da ka ɗabi'ance ta da shi, ina neman tsarinka daga sharrinta da sharrin da ka ɗabi'ance ta da shi. To shi ma harkan, shi ma aljanin da ke jikinta ɗin sharri ne, ka roƙi Ubangiji ta Allah ya tsare ka daga sharri. Idan Allah ya amsa addu'an sai kaga ya ɗauke mata aljanin gaba ɗaya. Kuma wannan ya faru ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Za a aurar da mace tana da aljani, idan aka yi wannan addu'an shikenan aljanin sai ya tafi. To wannan ya kamata miji da matan duk su san da haka. Ita amarya ta sani, shi ma mijin ya sani kuma yayi. Idan ba su sani ba, akwai wanda ya zo shi ya san wannan addu'an, ita yarinyar ba ta sani ba. Ai na fi raka biyu ya riƙe goshinta zai addu'a ta kama ihu, ita ta ɗauka wai za a yi tsafi da ita ne, ko tsafi za a mata. Kaga wannan jahilci ne. So yana da kyau a san wannan. Sannan na biyu, idan sun zo saduwa, Ubangiji ta'ala ce wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da kawunan. Sai an yi wasa ake saduwa, sai an motsa sha'awa ake saduwa. In ba haka ba to abun bai zai yi kyau ba. To sannan daga nan kuma an zo saduwan nan ma akwai addu'ar da manzo sama ya koyar, shine bismillahi Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Da sunan Allah, ya Allah ka nisanta mu daga shaytan, ka nisanta shaytan daga abun da ka azurta mu da shi. To kaga nan ma ka sake wata addu'a ta neman tsari daga sharri. Shaytan bai zai cutar da ku a lokacin da kuke saduwa ba, kuma shaidan ba zai cutar da abun da za ku samu na ƙaruwa ba, wato na haifuwa. Idan ciki ya Allah ya kaddara ciki a wannan saduwan, manzo Allah sama ya ce lan yadurruhu shaytanu abada, shaidan ba zai cutar da shi har abada ba, ba zai cutar da jikinsa ba ya shiga jikin yaron ko yarinyan. Sannan kuma shaidan ba zai lalata shi ya zama mutumin banza ba, ba zai cutar da addininsa ba. Wannan kuma ba sai lokacin farkon saduwa ba, a kowace saduwa ana buƙatan wato mutum ya yi haka a lokacin da zai sadu da iyalinsa. Kuma matar ma za ta iya yi, domin addu'a ne Allah ta'ala ya kare su daga dukkan sharri. To bayan nan kuma sai zamantakewa irin ta aure. Akwai haƙƙin miji akan mata, akwai haƙƙin mata akan miji. Ana buƙatan kowa ya ba ɗan uwansa haƙƙinsa. Idan ba a ba wa juna haƙƙi ba, to za a zauna ne zama na zalunci, kuma zama na ƙiyayya, zama na gaba, zama mara kyau. Ita matar ba za ta zama tana da ƙima a wajen mijinta ba, mijin ba zai zama yana da daraja a wajen matarsa ba. Akwai abin da Allah ta'ala ya ɗora wa shi namijin, shine ciyarwa da tufatarwa da ba da wurin zama. Ubangiji ta'ala ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Abin da yasa maza su ne shugabanni a gidajensu, saboda su ne suke ciyar da iyalansu, su suke ba su abinci, su ba su abun sha, su ba su tufafi, su ba su wurin zama. Duk wanda za ka ɗauki ɗawainiyansa irin wannan, ko namiji ne, dolensa za ka zama shugabansa, ko da ba a naɗa ka ba. A ce kai ne za ka ba shi wurin zama, kai kake ba shi abinci, Ka masa sutura, in bai da lafiya za ka kai shi asibiti, ka saya masa magani. Ko namiji ne za ka zama shugabansa, ballantana a ce matar da ka auro, wanda kai ka ba da sadaki, kai kayan aure, ka auro ta ka kawo ta gidanka. To wannan wajibi ne mata su san da wannan cewa haƙƙin da Allah ta'ala ya ɗora wa maza su yi na abin da ya shafi ɗaukan ɗawainiyar mace, saboda namiji ya zama shugaba a kan matarsa. Dole ta masa ladabi, dole ta masa biyayya, dole ta san me yake so ta yi, menene ba so ta bari. Wani ya zo ya tambayi manzala suma, ma haqqu imra'ati ahdina alayhi, menene haƙƙin matar ɗayan mu akan sa ya Rasulullah? Yace an taksuwaha idza an tudimaha idza ta'imta wa taksuwaha idza iktasaita wala tadrib alwajha wala tuqabbihu wala tuhajir illa fil bait. Ya dunkule masa haƙƙin mata akan miji. Yace ya Rasulullah, menene haƙƙin matar ɗayan mu akan sa? Yace in dai zaka ci abinci to ita ma ta ci, wato dole ka ciyar da ita. In ko an ce ba laifi ba ne in baka ciyar da ita ba, to sai dai in baka da shi ne. Zaka wuni da yunwa, kai ma baka da shi, baka da hali, to kaga wannan za a maka uzuri. Amma in ba haka ba, ciyar da mata a kanka wajibi ne. Sannan dole ka masa sutura matuƙar kai ma kana da hali. In dai ba tsirara kake tafiya ba, to wajibi ne ita ma ka mata sutura wanda za ta sa. To kaga da ci da sha kenan da tufatarwa, duka wannan haƙƙin miji ne akan mata kuma yayi mata. Amma duka wannan zai mata ne gurgudun halinsa shi, ba gurgudun matsayin matar ba. Saboda Ubangiji ta ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Ubangiji ta ce kowa ma'abocin wadata ya ciyar gurgudun wadatansa, wanda kuma Allah ya kuntata masa arzikin sa ya zama bayi da shi, to shi ma ya ciyar gurgudun ikonsa. Kaya kenan mai hali ya kamata irin tufafin da matarsa za ta sa ya zama irin na masu hali ne, irin abincin da matarsa za ta ci ya zama irin na masu hali ne, irin gidan da matarsa za ta zauna irin na masu hali ne, irin motar da matarsa za ta hau irin na masu hali ne. Shi ko wanda bai da shi ya zama gwargwadon halinsa, ta yanda idan ya je za a ce a arziki irin nasa wani ya yi ƙoƙari, ga tufa, ga irin atamfan da ya saya wa matarsa, ga irin abincin da ake ci a gidansa, a gwargwadon halinsa, a matsayinsa na talaka ba mawadaci ba, za a ce ya yi ƙoƙari. To idan haka shine ya sauke wannan haƙƙi ne. Amma idan Allah ya fore maka, za ka yi ɗinka matarka atamfan 5,000, sai ka je ka so ta 2,500, to kaga baka yi ba, baka ba ta haƙƙinta yadda ya kamata ba. Idan kai talaka ne, duk yanda kai gwargwadon halinka babu laifi. Haka irin gidan da za a zauna, haka irin abun nan abincin da za a dinga ci. Idan an shiga a san cewa gidan mawadaci ne nan. In kuma na talaka ne, ka yi gwargwadon yadda za a ce a wane fa yana ƙoƙari, ba wani hali ne da shi ba, amma ka duba irin abincin da ake ci a gidansa, ka duba irin ɗawainiyar da yake ɗauka. So wannan shine abin da ake buƙata. To namiji wajibinsa ne ya ɗauki wannan. To idan ya ɗauki wannan ɗawainiyan ya yi ta tsakaninsa da Allah, to sai ya biyo matarsa kuma bashi na haƙƙinsa da yake kanta, wanda kuma haƙoƙi ne masu yawa. Daga ciki akwai ɗa'a, dole ne ya mata biyayya, abin nan ta masa biyayya. Ubangiji ta dace wa lahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja. Mata suna da haƙƙi akan mazajensu kamar yadda mazaje suke da haƙƙi akan su. To amma fa mazajen suna da daraja a kansu, su ne shugabanni. Abin da ake so ga mace, ina yi bari na bari, ta san kiman mijinta. Idan ya ba da umarni a bi umarni, in ba son abu a bari. Wannan wajibi ne, in baki yi shi ba Ubangiji ta'ala sai ya tambaye ki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nisa'i allati idza nazarta ilaiha asarratka wa idza amartaha ata'atka wa idza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malik. Mafi alkhairin mace ita ce wanda idan ka kalle ta za ka yi farin ciki. Wato yana daga cikin haƙƙin miji akan mata ta faranta wa mijinta rai. Ta ya za ka yi ka kalli matanka kai farin ciki ka ji daɗi? Shine in tana kyautata maka, tana baka haƙƙinka. Za ka ce ta yi ta yi, za ka ce ta bari ta bari, za ta kula da me kake so, za ta kula da me kake so ta yi maka, menene baka so kuma ya zama bata maka ba.
Wannan shine abin da ya zama wajibi a kanta. Sannan za ta yi maka ladabi da biyayya, domin idan ba ta maka ladabi, tana ɗaukan ka kaman sa'anta ne, ko kuma kin ɗauke shi kaman wani yaron gidanki kawai, kina iya daka masa tsawa, kina iya gaya masa maganganu. Wallahi bayan da za a iya kalle ki farin ciki, ko dai ya kalle ki ransa ya ɓaci, ko ya ji ya tsorita da ke idan ya kin riga kin gama da shi. Wannan ko ba zamantakewa ne na aure mai kyau ba. Manzo Allah sama ya ce law kuntu amuru ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha min izami haqqihi alaiha. Da zan umurci mace ta yi wa, da zan umurci wani wani sujjada, da na umurci mace ta yi wa mijinta sujjada, saboda girman haƙƙin miji akan mata. Kaga ƙarshen ladabi shine sujjada. To wannan Allah ta'ala shi kaɗai yake wa irin wannan ladabi. To amma duk wani abu na nuna ladabi wajibi ne mace ta yi wa mijinta, domin idan ba haka ba to ko shakka babu ba zai ji daɗin rayuwa da ita ba. Ana sun je suna raba mana abinci. Ƙyale su kawai, ƙyale su, mu rufe hannu. A can ana raba, a can ai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin mace ita ce wanda in ka kalle ta zaka ji daɗi, saboda da'an da take maka, da ladabi da biyayya da take maka, da kuma iya ado. Kwalliya na daga cikin abin da ke ɗaukaka darajar mace a wajen mijinta, musamman ma idan ya san don shi ake yi ba don zuwa unguwa ba. In ya kalle ta zai farin ciki. Da kuma wato wasu hidimomi da mace za ta yi wa mijinta wanda ba mijin ne ya ce a masa ba, ita kawai ta lura yana son abu kaza ne sai ta yi, ba son abu kaza ta ɗauke wannan abu. Sannan idan ya umurce ta za ta bi, in ji manzala sama. Duk matan da za ka ce ta yi ba ta yi ba, ta bari ba ta bari ba, babu yadda za a yi ku zauna lafiya da ita. Wannan shi yake lalata zamantakewa na ma'aurata. Sannan manzo sama ya ce idan har aka idan baka nan kuma za ta tsare maka kanta da dukiyarta, wato za ta kula maka da kanta, ba za ta je ta fita ta je wani wuri inda za ta walakanta, ko ta fita babu lullubi, ko ta dinga leƙe a gida, ko ta shigo da wani gidanka wanda baka so ba. Wannan idan aka yi haka ba ta tsare maka kanta ba. Wasu matan suna jiran mijin su yi tafiya ne su yi abin da suka ga dama. Wannan ba mace ce mai alkhairi ba. Sannan in baka nan za ta tsare maka dukiyanka, duk wasu abubuwa naka na dukiya na gida za ta kimtsa su ta tsare su, wato saboda kada a walakanta maka dukiya. Haka abin da ka bari na abinci za ta tsare shinkafanka, shuganka, maginka da duk wani abu na cefene da ka kawo za a mutunta shi, a tsare shi, ba za a yi almabozaranci da shi ba, ko kana nan ko baka nan. Wannan ita ce matar da wato ainihin tafi alkhairi. To sannan dukkaninsu a ƙarshe Ubangiji ta'ala ya yi umarni da al-mu'ashara bil ma'ruf, shine mu'amala ta hanya mai kyau. Allah ta'ala ce wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karitumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ku yi mu'amala tsakaninku da iyalanku mu'amala mai kyau, ita ta maka mu'amala mai kyau, kai ma ka mata mu'amala mai kyau, shine mu'ashara. Kuma Ubangiji ta ce idan ma ka ƙi matarka zai yi wa ka ƙi abu, kuma Allah ya sanya alkhairi da yawa wato ainihin a cikinsa. Saboda haka zai iya wa matarka ta ɓata maka rai, ka ji cewa ba ka son ta, to wannan kar ya sa ka ji ba ka son ta, matukan alkhairanta sun fi sharrinta yawa. Saboda manzo sun ya ce la yafraq mu'minun mu'minatan in khariha minha khuluqa radiya minha akhar. Mumini baya kin mumina yar uwarsa idan har ya ji bai yadda da wasu ɗabi'u nata ba, to ai zai iya kuma ya zama tana da wasu ɗabi'u kuma masu kyau wanda zai yadda da su. Wannan ɗabi'unta masu kyau ɗin sai su rurrufe wanda suke marasa kyau ɗin. Wani yana cewa wa idhal habibu ata bi dhanbin wahidin ja'at mahasinuhu bi alfi shafi. Idan masoyinka ya zo da wato laifi guda ɗaya, sai ka tina alkhairansa masu yawa sai su rufe wato ainihin wannan laifi ɗin. Saboda haka zaman da za a yi zamantakewa na alkhairi ko mai kyau shine ka dinga duba alkhairin matarka, ita ma ta dinga duba alkhairinka. Wata ran idan an samu kuskure ta yi maka laifi, To sai alkhairinta sai su ceci wannan laifin da ta maka. Haka ita ma ta duba alkhairinka, in kai kuskure kai mata laifi, alkhairinka sai su ceci wato ainihin wannan laifin. A ƙarshe manzo sun yana cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Duk wanda ya fi kowa alkhairi shine wanda ya fi kyautatawa iyalinsa. Duk mijin da ya fi kyautatawa matarsa to mutum ne mai alkhairi a cikin al'umma, shi ya fi kowa ma alkhairi, in ji manzo sama. Haka matan da take kula da wato ainihin mijinta, take masa dukkan abin da ya dace mace ta yi wa miji, tana da alkhairi a wajen Allah subhanahu wataala. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya sa albarka a cikin wannan auren, ya sanya alkhairi a cikinsa, ya ba da zaman lafiya, kuma ya ba da zuriya ta gari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.